بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ya uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi 14 ga watan Rajab, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, wanda ya daidai da 5 ga watan 2 a February kenan, miladiya shekara ta 2023. Kamar dai da kuka sani, muna cikin karatu wannan littafi mai albarka na Bulugul Maram na shekhin malamin nan Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, littafin da muke ɓangare ko kuma littafin aure. A nan mun yi tafiya mai tsawo a wannan babi, har yau za mu shiga da iko Allah babi wanda ke magana game da sadaki. Ina ganin haka ne ko? To sadaki, kamar da malam ya ambata ce babu sadaq, babi wanda ke magana akan sadaki. Sadaki ɗaya ne daga cikin rukunai na aure, wanda idan babu sadakin babu aure. Gane ko jama'a? Kuma wannan sadaki shine bambancin shi da ɓanna. Abin da ya shafi lalaci babu sadaki. Mai dadiro babu wani sadaki da zai biya da sunan sadaki, sai dai jinga. Kuma wannan sadaki a shari'o'i na Ubangiji, duka shari'a na annabawan da suka gabata, duka akwai wannan a sadaki da ake biya. Haka al'adodi na duniya waɗanda suke al'adodi a tsayayyu, su ma sun tabbatar da sadaki. Duk al'ada da kaga cewa sun tafi akan babu sadaki, ko kuma idan mutum ya zo da sunan mata, irin kamar da wasu wanda ya fi wani ƙarfi zai je ya ƙwaci mata da ƙarfi, ko ibin ma a ce mata ita za ta biya sadaki, kamar da wasu al'adodi irin wajajen Indiyawa suke yi. Duka wannan al'adu ne na barbariya, barbarism, waɗanda sun saba ma al'ada ma na hulɗa da kuma nature ta ɗan adam. To shi dai sadaki wata kyauta ce wadda Allah shar'anta, wanda miji wanda yake buƙatar ya auri ƴa mace zai ba ƴa mace wadda yake da niyyar aurenta, domin na farko ya zama iwat, kamar waton aqd contract da za a ƙulla ta aure tsakanin mata da miji, ya zama akwai wani abu wanda yake matsayi a matsayin exchange, wanda duka kamar da muka sani, duka ga mu'amaloli dole ya zama ka bani kaza in baka kaza. Babu wata mu'amala da ake yi ba tare da canji ba. Wannan sadaki yana ɗauka a matsayin wannan. Amma duk da cewa ba ana nufin idan aka biya sadaki ba an sayi mace ne wanda matsayin a kamar kaya ce wanda aka saya. Wanda shine ya bayu na nuna mana cewa ba sai da mace ne aka yi ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya kwaɗaitar ƙwaran gaske, ya tsawatar kuma ƙwaran gaske ga me, ga tsananta sadaki. Ya kwaɗaitar akan sassauta sadaki da kuma tsawatarwa game da tsawaita sadaki. Wannan sai ya nuna maka cewa ba exchange ne ba kamar an sayi mace, saboda ga shari'a abin da yake exchange to dole ya zama abin da zaka biya a baka shi ya zama yana da akwai me, akwai daidaito. In zaka sayi mota, ba wani wanda ya ce, duk da cewa ana son kawo mutane sauƙi ga in zaka kayanka da zaka saida, amma ba wanda ya ce ka saida motar ka bisamanin bakhsin, da kuɗi waɗanda ba su kai suka kawo ba, saboda la darara wala dirara. Dole ka saida motar ka yadda ƙimarta ta kai. In motar ka miliyan 10 take, ba wanda ya ce ka saida ta miliyan 2, saboda ba a son cuta, ko ba haka ba? To wannan sai nuna mana sadaki kenan ba wai canje ba ne na an sayi mace. Haka wayo sadaki kyauta ce kamar da muka ambata, wadda namiji zai ba mace domin ta shirya kanta na shirye-shiryen da za ta yi domin zuwa gidan miji. Wannan sai ya bayu akan nuna mana cewa ashe cikin sadaki ya kamata a ce ciki za a ɗiba domin mace a yi mata kayan ɗaki da sauransu. Wannan idan muka duba, duk da cewa wasu suna ganin cewa mace ita ya kamata ko namiji ya kamata ya yi tattalin abin nan, gida da wajen zama da abin nan, to idan muka koma ga shari'a za mu ga kuma abubuwan ba haka suke ba. Saboda babban misali a ‘yar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Fatima, mun ga kayan ɗaki daga gidan Annabi aka ɗauke su. Haka ne? Da filo da abin nan, ba katifa za mu cewa abin nan, tabarma da kayan da take abin nan, daga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ɗauke su aka kai gidan Sayyidina Ali. Wani sai nuna muna ashe su daga gidan mata ake yi, shi kuma namiji ya providing ɗin abin nan gida, kamar da yadda al'adar mu take a nan. Amma irin yadda wasu al'adu suke wanda ɓangare guda za a bar ma, ko namiji zai yi gaba ɗaya ko mace za ta yi gaba ɗaya, wannan ya saɓa ma nature da kuma hali na taimakekeniya da juna wanda za a samu zama lafiya tsakanin ma'aurata. To shi dai sadaki kamar da muka ji wajibi ne a ba da shi, kuma sadakin nan za a ba da shi ko dai yanzu yanzu, ajilan au ajilan. Waton da aini aka ce ajil, da ainin shine a bashi ya zama matsayin bashi ba yanzu ba. Ajil shine al'ajal, yanzu yanzu. Kun gane ko? Da ain shine yanzu yanzu, da hamza shine a jinkirta shi. Mun gane ko? Ila ajalin musamma bil hamza kenan. To kuma sadaki an yadda a yi aure da sadaki, amma ya zama a wajen auren ba ambaci sadaki ba. To irin wannan dan ba ambaci sadaki ba, idan aka samu dispute daga baya, za a koma zuwa ga sadaqul misl. Ita wannan wadda aka aura, ga ire-irenta, a ire-irenta idan za a yi mata sadaki nawa za a yi mata? 100,000 za a yi mata, 200,000, dubu abin nan, sai ya biya wannan sadaki. Kai kan sadaki kamar da muka ambata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya kwaɗaitar game da sassauta sadaki da kuma a tsawatarwa game da tsananta shi. Har muka ji hadisin Sayyidina Umar dan Khattab radiyallahu anhu, wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a kan shi ba wata mata daga cikin matan shi da yawa sadaki ko cikin ƴaƴan shi wanda ya wuce uƙiya 12. Uƙiya 12. Insha Allah muka zo ga maganar meye uƙiya, za mu yi valuing ɗinta mu ga kamar nawa ne Annabi ya yi sadaki. Annabi bai taɓa wuce wannan ba. Za mu gani a hadisin Sayyidatuna Aisha. Kuma wannan sadaki ɗin a sassafta shi, shi zai sa a mujtama, community, a samu zaman lafiya, ya zama gwargwado mutane suna iya yin aure ba tare da tsanantawa ba, ya zama yawaita abin nan rashin aure ya ragu, mata sun samu mazan aure. Amma idan ya zama aka tsananta sadaki da abubuwan da suke tattare da aure, sai ka gani ga mata nan sun yawa, ga samari nan sun yawa, babu aure, wanda ɓannar da za ta biyo baya Allah ɗaya ya santa. Don haka lallai abin da musulunci ya karantar na sassauta sadaki ba ƙaramin hikima gare shi ba. Za mu ga mujtama'at waɗanda suke tsananta sadaki, sai mu ga cewa mata sun kai wasu shekaru wanda wasu har sun kai shekarun da haihuwa ta tsaya musu, shekara 40, shekara 45 zuwa 50 ba su yi aure ba. Saboda mi? Saboda duban wasu abubuwa na abin da ya shafi aure. To, a wannan na magana sassaftawa game da abin da ya shafi aure, kamar da muka ce, ko da yake ina ganin bari mu fara karanta hadisan, sai mu zo mu yi bayani har wa yau game da bayani akan sassafta sadaki da kuma abin da malamai suka faɗa na duniya game da abin da ya shafi sadaki. Fatar Allah ya mana jagora, Allah ya ƙara mana fahimta da kuma aiki da abin da muka karanta. Sai mu karanta hadisi na farko. Bismillahir Rahmanir Rahim. عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه أعتق صفية وجعل عتقها صداقها، متفق عليه. Daga Sayyidina Anas, khadimin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin matasan sahabbai, ɗaya daga cikin waɗanda suka rasu ƙarshe-ƙarshe na sahabbai. Wasu ma sun tafi akan cewa shine na ƙarshe wanda ya rasu a cikin sahabbai, amma dai a Madina yawa malamai sun tafi akan cewa Anas ne ya rasu a ƙarshe, saboda yana da ƙananan shekaru kuma Allah ya mishi tsawon rayuwa. To shi Sayyidina Anas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ‘yanta Ummul Mu'minina Safiya, ya ‘yanta ta. Bayan ya ‘yanta ta, sai ya sanya ‘yantawar da ya yi mata shine matsayin sadakinta. Kun gane ko jama'a ko? Ita Ummu Safiya, lokacin da aka je yaƙin Khaibar a shekara ta 6 daga hijira, kamar da kuka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yarjejeniyar zaman lafiya da Yahudawa na wanda ya samu a Madina. Ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, ya samu Bani Quraiza da mutanen Khaibar wanda suka zo da dadewa, saboda a littafansu sun karanta cewa annabin ƙarshen zamani za a yi shi a wannan wurin na Jaziratul Arab, specifically dai ma a Madina. Don haka sai suka zo suka zauna wurin na tunanin cewa wannan annabin ƙarshen zamani ya kasance cikinsu, saboda sun ga duk annabawan da aka yi tun lokacin bayan Annabi Ibrahim da zuri'ar shi, Annabi Ismail, Annabi Ishaq, duk annabawan da suka zo sun zo a tsatson Annabi Ibrahim. Kun gane ko? Duk da cewa Annabi Ibrahim ba Bayahude ba ne. Kun gane? To don haka suka yi tunanin, amma jikokin shi kama Annabi Yaqub shine a Isra'il ko, duka cikin zuri'ar shi. Don haka suna tunanin ko shi wannan kowa ya abin nan ya samu wannan alkhairin da ɗaukaka. Dan shi ne ake ganin a lokacin da wasu suka yi tanabbu'i na fitar Mahadi da aka cewa zai zo ƙarshen zamani, a wannan lokacin ka abin nan suka yi ta samu yaran su Mahadi da tunanin cewa zai zama wannan Mahadi da ake cewa. Kun gane ko jama'a?
To wannan dai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙaura daga Makka zuwa Madina, cikin abin da Annabi ya yi na farko farko shine ya yarjejeniyar zaman lafiya da Yahudawa. Ba mu yaƙar ku, kuma kada ku yaƙe mu. Ba mu taimakon wani ya yaƙe ku, kuma kada ku taimaki wasu maƙiya su yaƙe mu. Ga yadda za mu zauna, yarjejeniyar zaman lafiya shine ake ce mai Charter of Madina. Kun gane ko jama'a? Treaty na Madina, yarjejeniyar zaman lafiya. To Bayahude duk inda yake mazambaci ne. In ka ga ya zauna da kai lafiya, to zuwa wani ɗan lokaci ne, amma duk lokacin da ya zo ya abin nan ya samu wata dama zai cuce ka, kamar da muka ga Alƙur'ani ya faɗa mana su waye Yahudawa. To wannan ɗabi'ar sai ta fara bayyana bayan tafiya ta yi tafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam mun ga yadda ya yi mu'amala da su, sai zan bai yaƙe su ba, amma dai akan saba alƙawarin da suka yi sai ya abin nan ya umurce su da cewa su fita su ɗauki abin da abin nan nasu, jakunansu, abin hawansu zai ɗauka, jakuna da raƙuma da duk dawakinsu, amma ba dawowa. To cikin yaƙukan da aka yi na Khaibar, bayan wannan da aka yi na Khaibar ɗin, sai aka samu, kamar da kuka sani, idan aka ci yaƙi da dukiyar da aka samu wajen wanda aka rinjaya, da ƙananan yara da matansu sun zama matsayin bayi, saboda ga ƙa'ida ba su zuwa yaƙi, su matsayin bayi suke. Mun gane ko? Su kuma wa'ancan sauran captives ɗin maza sai dai a fanshe su, fa in mannan badu wa in ma fida'a, ko dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ko shugaba ya sake su haka nan, ko kuma su fanshi kansu dangane da siyasar da shi shugaba yake ganin ta dace. To wannan Safiya, sunan babanta Huyay ibn Akhtab, babanta kuma shine shugaban ɗaya daga cikin ƙabilun wannan Yahudawa na Bani Nadir. Suna da wata abin nan ƙabila a cikin ƙabilunsu ana ce musu Bani Nadir. To shi wannan Huyay bin Akhtab shine shugabansu. Kuma ‘yar babban gida ce ko mai asali ce, saboda asalin ita wannan Safiya dangantakarta yana kai har zuwa ga annabin Allah Harun ɗan Imran. Kun gane ko? Harun ɗan Imran. Ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Kun gane ko jama'a ko? Kun ga Harun ɗan uwan wa kenan? Eh? A'a, ba shi ba. Eh? Ɗan uwan Maryam. Ya ukhta Haruna, gashi ƙarara Alƙur'ani ya faɗa, ya ke Maryam ɗan uwar Haruna. Kun gane ko? Ba wancan Haruna Musa ba. Yawan mutane na zaton Haruna annabi Musa. Tsakanin annabi Haruna wanda yayan annabi Musa da annabi Isa akwai shekaru masu yawa. Kan mu yi zaton daga annabi Musa sai annabi Isa, akwai annaba da yawa, akwai shekaru kuma da yawa. Don haka nan suka ce ya ke uwa Haruna, ma kanat, ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sau'in ma kanat ummuki bagiya, sannan babanki ba mutumin banza ba ne, uwarki ba karuwa bace. Suna ishara na cewa ga aikin da ta yi aikin banza ne. To almuhim, ita wannan Safiya ƴar uwa Haruna ce, waton ita dangantakar ta za ta kai har ga wa da Safura. Wacce ce Safura? Uwar annabi, kaka annabi Isa, uwar Maryam. Kun gane ko? Ehen. To ita wannan Safiya, kun ga ko babba ce, jika ce ta annabawa. Kun gane? To Kun ga babba ce, kanat tahta Kinana bin Abi Huqaiq. Mijinta shine Kinana ɗan Abu Huqaiq, ko shi babba ne. Kun gane ko? Babba ne. A shi sayyidu qaumihi ne, ko shi shine shugaban kabila te. Kai kan babba ba mijinta babban mutum ne, yana da asali, mahaifinta ma yana da asali, ita ma 'yar asali ce gaba da baya. Kun gane? To sai gashi ta zo under captives da aka kama ta. Kun san za a zo a raba a ganima da aka yi buɗin Khaibar, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi conquering ɗin wannan Khaibar. To sai ta zo cikin kason wani sahabi wanda ake ce ma Dihiyatu bin Khalifa al-Kalbi. Wanda ne Dihiyatul Kalbi, jama'a? Exactly. Wanda mala'ika Jibril in ya zo a surar shi yake zo ma Annabi. Allah ya yi shi da sura mai kyau. To duk zai zo ma Annabi da wannan siffa yake zo mashi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma shi Jibril, ‘yan abin nan, wasu occasions ne kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Jibril a ainihin halittar da Allah ya mashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce ya gane shi a surar da Allah ya mashi, yana da fika-fikai kusan 600 ko fiye. Kun gane ko? Sannan ya cika sasanni gaba ɗaya, horizon ya cika su. Wata halitta. Ala ya'lamu man khalaqa huwa al-latiful khabir. Kun gane ko jama'a ko? To amma in zai zo, saboda Allah ya ba su dama su shaping yadda Allah yake so. To shi wannan Dihiyatul Kalbi ɗaya daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda Jibril yake zuwa ma Annabi ta siffati. Kun gane ko? Mafi yawa in ya zo. Kun gane? Wata rana kuma yana zuwa, ba lalle ba ne ya zo wannan, dan akwai lokacin da zai zo kuma ba wata siffa wanda ya san shi. Bainama nahnu julusun inda Nabi sallallahu alaihi wasallam ittala alaina rajulun shadidu bayadi suwadi, shadidu sawadi sha'ri, la yura alaihi athar safari. Sai ga wani mutum ya zo, sahabbai suka cewa kayan shi fari fat, gashin shi baki wulik, kuma ga alama babu wata alamun tafiya ko a gani ga ƙura ga kayan shi, alamun yayi tafiya. Kun ga a wannan hadisi ba hadisin Dihiyatul, ba akan sifar Dihiyatul Kalbi ya zo ba. Dan da ya zo akan sifar Dihiyatul Kalbi da me? Da sun gane shi, da sun ce Dihiya ne, ko ba haka ba? To wala ya arifuhu minna, ba wanda san shi. Wannan shi ya nuna cewa kowace siffa yana zuwa, amma dai mafi yawa yana zuwa akan siffar Dihiyatul Kalbi. Kun gane? To ita Safiya sai ta zo cikin kason da aka ba Dihiyatul Kalbi. Da aka zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata ruwaya aka ce shi da kanshi yawa Annabi offering. Wata ruwaya aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya ce canza mashi, saboda abin nan a jabr khatirha, abin da Laraba ke cewa, shi mutum wanda ya shiga cikin wani yanayi, psychological yanayi, ko da ya faɗa abin nan, musulunci ana son ka irtifa'u ma'anawiyatihi. Kun gane kun? A darajarta na zamanta jikanyar annabawa, a zamanta ɗiyar sarki, matar sarki. Kun gane ko? To ordinary mutum bai kamata a ce tana ƙarƙashin shi ba. Duk da cewa yanzu ta darajarta ta faɗo. Kun gane ko jama'a? Sai wa Annabi offering cewa ya riƙa, ta koma gefen Annabi, Annabi ya mashi canji. Wata ruwaya aka ce Annabi da kanshi ya ce mashi canji saboda irin yanayin da ta shiga na damuwa. Kun gane ko? Irin ganin na farko an kashe mijinta a yaƙin Banin Nadir, da babanta ga abin nan.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zamo ƙarƙashin shi. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ‘yanta ta, ce ‘yanta ta ɗin shine matsayin sadakinta. Yanzu ya ‘yanta ta, ku ji hikima, bai batta matsayin baiwa ba, duk da cewa ko da tana matsayin baiwa tana zama ƙarƙashin shi, kuma ya halatta mutum baiwa ka tara da ita ta zama ta haifan maka ‘ya'ya, amma don irtifa'u ma'anawiya ta, sai Annabi ya ɗaga darajarta, sai ta zamo yanzu ba kawai just abin nan miya abin nan baiwa ba, yanzu ma tana cikin jerin ummahatul mu'minin. Dan shi ne shi babba, ko da na kafirai ne ana girmama shi, wanda Allah ya ba daraja ka girmama shi. An tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana, wa ya fi? Annabi ya ce, Annabi dai Yusuf annabi ne, jika annabi kaza, kun gane ko? Suka ce ba haka muka so muka nufi ba Annabi. Annabi ya ce kaza, su ce kaza, suna so Annabi ya ce haka. Da Annabi ya ce musu da kusan khiyarukum fil jahiliya khiyarukum fil islam idza faquhu. Manyan ku ƴan girma masu daraja ko a lokacin jahiliya ko yanzu idan suka shigo musulunci su ne manya, da sharaɗin dai su zama suna da ilimin addini. Don haka a musulunci ba don ka musulunta ba wai kana sarki ko kana da wata daraja shikenan daraja ka ta faɗo, still babba kake. Sayyidina Abubakar ko a lokacin jahiliya babba ne. Sayyidina Umar ko a lokacin jahiliya babba ne. Sayyidina Abdurrahman ibn Auf lokacin jahiliya babba ne. Sayyidina Usman ko a lokacin jahiliya babba ne, kuma da suka shigo musulunci su ne gaba-gaba. Kun gane ko jama'a ko? Don haka musulunci yana irtifa'u abin nan na kaga mutum mai daraja ka darajanta shi. Kun gane ko? Kada ka zo abin nan samu fasto na mutane ka zo ka ce za ka walakanta shi. Kun gane ko? A yana darajar da Allah ya bashi. Shi wannan kafircin shi wani abu ne, ce ka walakanta shi ba. Mun gane ko? Mun ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake huskantar ayari na manyan mutane wanda a lokacin ba musulmi ba ne. Kun gane ko? Akan haka ma wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda yana ganin idan manyan suka musulunta ƙanana za su biyo su. Sai ga Ibn Ummu Maktum ya zo zai distracted ɗinsu, sai ran Annabi ya abin Annabi ya dan canza fuska, duk da cewa Ibn Ummu Maktum bai gani ba fa, saboda me? Shi makaho ne. Amma sai da Allah ya zarge shi, ce abasa wa tawalla an ja'ahu al'a'ma. Kun gani? To don haka a taƙaice wannan a cikin hikima ta Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ta zo cikin Annabi ya aure ta kuma ya ‘yanta ta. To mahallin shahid ɗinmu a nan shine magana na sadaki. Mun gane ko? Duk da cewa Allah ya halitta mu Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa aure su tuji ilaihi man tasha ilayka man tasha wa tu'u ilayka man tasha. Amma duk da haka Annabi ya yi mata sadaki. Kun gane ko? Ya nuna mana sadaki kenan ɗaya daga cikin rukunai ne na aure wanda babu sadaki, babu aure in babu sadaki. Kun gane ko? Babu aure in babu abin nan, babu sadaki. Wannan kenan game da shine mahallin shahid a wannan hadisi na Safiya na Anas ibn Malik. Haka wai muna fahimta a cikin wannan, ashe sadaki ba dole sai ya zama kuɗi ba. Sadaki ba dole sai ya zama mina ne ba, ba dole sai ya zama kuɗi ba. Yana iya zama services. Ina muka fahimci wannan a wannan hadisi? ‘Yantawa ba kuɗi ne ya bata ba. Kun gane ko? Ya zama wata manfa'a ce. Har wa yau muna da inda sadaki ba kuɗi ne an ka ba da ba cikin Alƙur'ani. Auren wa? Auren Annabi Musa da ‘yar wani bawan Allah. Kun gane ko? Wasu na cewa Annabi Shu'aibu ne, saboda sun ji an ji Madiyana. Kun gane ko? To, Almuhim, wani bawan Allah ne dai, da Annabi Shu'aibu ne ko ba shi ba ne dai, wa shi ne. Don haka kun gani manfa'a ce, services ne, yana iya abin nan, yaron gidanka ya tuƙa ka mota shekara 5 ka aure mai yakka. Kun gane ko? Ehen. Ko abin nan, services dai ya zama wannan kamar da aka yi da abin nan, wa in atmamta ashran fa min indik wa ma uridu an ashqa alayka. Kun gane ko jama'a ko? To kuma har yau a cikin wannan hadisi muna iya fahimta hikimomi, ɗaya daga cikin hikimomi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri mata har guda tara. Dukkan auren Annabi in ka bi ɗaya bayan ɗaya zaka ga duka maslaha ce. Babu wanda ya zama just sha'awa ce kawai kai tsaye. Ku duba duk cikin matan Annabi fa da ya aura sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatina Aisha kawai ya aura a matsayin budurwa, amma dukkan su jaurawa ne Annabi ya aura. Malamai da yawa sun yi rubutu akan hikimomin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri matan shi, ba wai kawai abin gane na sha'awa ta duniya ba. Cikin su akwai Sheikh Sabuni. Mun gane ko? Ya rubutu ƙwarai musamman don raddi ga Orientalist waɗanda suke zargin Annabi da suke son kuma su yi suka ga addini na auren da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya da huɗu. Mun gane ko? Wanda wannan suka ba da ansoshi ƙwarai gamsassu. Haka wata malama ana ce mata Dr. Aisha Bintu Shati, wata 'yan Misra, ko ita ta yi wannan rubutun sosai akan wannan mai gamsarwa. To wannan yana ɗaya daga cikin hikimomi, kuma kowace nata aure yana da nashi hikima, kamar irin yanzu ita wannan Ummu Salama, mu duba duka da Sauda, Sayyidatina Sauda, duka za mu ga akwai hikimomi daban-daban na da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure su. To wannan kenan, sai mu je hadisi na gaba. Wa an Abi Salamata bin Abdurrahman radiyallahu anhu annahu qala: sa'altu Aisha radiyallahu anha kam kana sadaqu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, qalat: kana sadaquhu li azwajihi 12 uqiya wa nashan. Qalat: atadri man nash? Qala: qultu la. Qalat: nisfu uqiya, fatilka 500 dirhamin, fa hadha sadaqu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam azwajihi. Rawahu Muslim. Wani hadisin Abi Salama dan Abdurrahman, Allah shi kara mishi yadda, yake cewa na tambayi Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha, wai nawa ne sadakin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Kun ga wannan ya nuna muna ashe in zaka nemi, in zaka tambaya, ka tambayi ahlul dhikr ga komi. Kun ga dai ita Sayyidatina Aisha ta san ko nawa aka mata sadaki, kuma a gabanta Annabi ya auro wasu mata, sannan a gabanta Annabi ya aurar da wasu ƴaƴan shi mata. Kun gane ko? To don haka wala yunabbi'uka mislu khabir. Ita lalle muhallu shahid ce, ita ce in the right place na ta faɗi sadaki Annabi. Don haka shi wannan Abi Salama ɗin nan sai ya zo wajen Sayyidatina Aisha. Da yawa abubuwan ke neman ilimi, sahabbai da ƙananan da tabi'ai suna zuwa wajen ummahatul mu'minin, musamman Sayyidatina Aisha da Safiya, sorry, da Hafsa. Kun gane ko? Ya Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Suka tambaye, ya tambaye ta ya ce nawa ne sadaki Annabi sallallahu alaihi wasallam? Tace ai sadaki Annabi sallallahu alaihi wasallam ga matan shi shine uqiya 12 da nish. Tace ka san abin da ake ce mu nish? Saboda shi wannan tabi'i ne. Kun gane ko? Ƙarami ne, sorry, sahabi ne amma ƙarami. Tace ka san ko me ake ce mu nish? Yace a'a. Yana yiwa ƙila lokacin an canza abin. Tace shine to rabin uqiya. Kun ga kenan uqiya 12.
Kun ga misdaƙin da hadisin da muka ambata da wajen muqaddima na cewa Annabi bai yi sadakin matan shi ba ko ɗaya daga cikin 'ya'yan shi abin da ya fi ukiya 12. Kun gane ko? Within the range dai. Na yanzu wannan hadisi Sayyidina Umar ukiya 12 ko? Hadisin Aisha ukiya 12 da rabi. Kun gane ko? Ta ce wannan shine dirhami 500. Wannan shine sadakin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa matan shi, wanda ya wa sadaki. In ma dai sadaki za a ba da na kuɗi. Kun ga ita Safiya bintu Huyay bin Akhtab, kun ga ita ba abin nan ba dukiya ce aka ba da ba, ‘yanta ta ne aka yi. To a wannan za mu iya fahimtar a wannan hadisi mustahabbanci ana son sassafta sadaki, kuma shine shari'a. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nisa aisarahunna mauna. Mun gane ko? Don haka aisarahunna mauna shine waton ya zama takalifi na aure duka da sadakin da duk wani abu da yake surrounding ɗin aure ya zama yana da sauƙi. Kun ga wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zama bayan an yi futuhat conquering na garuruwa, akwai dukiya ƙwarai, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tsananta ga sadaki ba domin ya zama abin koyi ga al'umma. Mun gani nan dirhami 500 jama'a nawa ne? Nan malam ya ce dirhami 500 ba mu sani ba ko har yanzu shine misalin riyal 140, 140 riyal, riyal 140. Yanzu idan muka ɗauka ko a yanzu da yake kuɗin su ba canza suka yi ba irin namu ko? Riyal 140 nawa kenan jama'a? Yanzu riyal ya kai 500? Bai kai ba ko? Nawa ke malam? Eh? 200 ko? In muka ce 200 sau 140. Nawa ne Malam Hassan? Eh? To, mun gani wannan kenan. To, don haka malam ya ce ya nuna muna abin da mutane suke yi na tsananta abin nan harka aure da sadaki da alfahari da shi, wanda mata ake yi, kuma talakawa, kaga mutum talaka bai da komi, shi talaka gidansu talaka, amma abin da aka yi gidan wani mai kuɗi sai an yi musu. Mahiya na cikin abin da ke wahal da mu. Ga ƴar talaka dole abin da an kai baki da gashin wance aka ce baki kitson wance. Mahi yawa abubuwan da ke wahal da mu. To ko su masu kuɗin ba a son su yi. To ina ga kai talaka ka kama koyon cewa abin da aka yi gidan wani sai ka yi. To wannan duka yana cikin abubuwan da ke wahalar mutane, ya zama mata da matasa samari a zauna a shekara da shekaru babu aure. Mun gani da ana sassabtar da al'amarin wannan na aure da za ka ga cewa mutane sun samu sauƙi ƙwarar gaske. Kuma na idan aka ce sadaki jama'a, nan kun ga da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairun nisa'i aisaruhunna mu'na. Nan fa da sadaki da duk wani takalifi na aure shi ake nufi. Kada a zo a ce an wa mace sadaki 50,000 a koma a kashe miliyan 100. Ko hall wanda za a ɗauka sai ya kai miliyan 10. Yanzu wannan hall ɗin da ake ɗauka na conference center wajen miliyan nawa ake ɗauka shi? Kuma sai an yi booking. Wani za ka yi booking ɗin shi wata 6 kafin abin nan. Ku duba. Allah bai ma ji Allah biha min sultan.
Kuma abin da mutane ba su gane, duk wannan abin da aka yi, duk yadda kai kashe kuɗi, kai alfahari ka abin nan, still sai dai wani ya zo ya fi ka. Ba duniya ba ce? Ku duba auren da aka yi kwanan nan na wani tsohon gwamna, yashi ana ta alfahari, ana ta ɗaukowa ɗakin dressing ɗinta da mi da sauransu. Inda mutane suke cutar kansu, ba su gaya musu abin nan. Shin me yasa ba ka gaya ma 'ya'yanka da abin nan, koya musu kai ma halin da ka taso? Mahi yawan masu yin wannan abubuwan da suka taso, in ka ji halin da suka taso, amma yanzu su sun zo sun yi abin da alfaharin da manya-manyan masu kuɗi na duniya ba za su yi shi ba. Wallahi na san da yawa masu kuɗi na haƙiƙani, wanda ake cewa masu kuɗi, ba za su yi wannan. Bayan zaton Dangote zai wa 'yar shi aure irin wannan ba. Bayan zaton BUA ba, mai BUA zai abin ba, su ne masu kuɗin ba. Amma wani lokaci wanda mutum ya tashi cikin talauci, ya ga ya samu ta daudar duniya, sai ya zo ya kama alfahari, sai ya ɗauka shi ne wayewa. Where we have arrived, mu ma mun shigo gari. Ƙauyanci ne. Wani abin ka duba za ka ƙauyanci ne, abubuwan da aka yi na alfahari da ji da faɗi. Duk social media ta abin nan. Wata rana sai labari fa. Kuma Annabi ya gaya muna cewa waɗanda su mahi albarka aure shine wanda aka sassabta. Ina amfanin an kashe dukiya, an yi abin nan 'yan watanni tsakanin matar da miji, gida abin nan, rayuwar auren ta zama musu jahannama. Sannan albarka aure ake so, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Waɗanda ba a wa manya-manyan malamai da manyan mutane da muke ji wanda suka yi fice, da wanda suka yi gwamnoni, da wanda suka yi 'yan majalisa, wani ƙila ma bashi an kai sadakin mahaifiyar shi, wani da ƙyar uban shi ya aure uwa ta, amma yanzu ya zama wata tsiya. Don haka ba daga nan ba ne, bin shari'a ta Ubangiji. Sannan wannan gwamnan da aka yi wannan abin, jama'a, irin baƙin talauci, jihar shi tana ɗaya daga cikin jihohin da suna baya-baya list abin da wanda su ne suke zuwa ƙarshe, wani ƙarshen talauci abin nan. Su ita ce jihar da akwai garin da in dai za su je kasuwa sai sojoji sun yi musu rakiya su kawo su abin nan, su je su ci kasuwa a koma abin nan nasu, saboda ɓarayi. Kullum cikin kisa ake. Don haka wannan ba abin alfahari ba ne, don muna rayuwa irin wannan ƙasar ce da ba wanda ya isa shi wannan an kama shi. Don haka ya kamata mu ji tsoron Allah. Bayan haka wannan karya zuciya ce ta talakawa, karya zuciya ce ta wanda bai da shi, ya ga kenan shi ba kowa ba ne. In ya zama ka gama duk abin da kake yi, ka zo kuma abin da kake yi na alfahari da almubazzaranci shine abin nan, a ƙarshe kuma a baka sarauta, sai ya zama kenan ba a compensating ɗin kyakkyawan hali da mutum ya yi aiki bai ɗauki abin kowa ba. Wani ma in bai bar ma Allah ba sai ya zo ya kama da na sani. Ka gama aikin ka successfully, baka ɗauki kwabon kowa, baka saci kwabon kowa ba, yanzu rayuwa ma ta wuya ta gare ka. Wani ma cikin 'yan uwanka da abokaninka, wani bai ma ɗaukar wayarka, wani ma zagin ka zai ce matsiyaci, shekara ce 35 na aiki, ba abin da ya samu, to me zan yi mashi? Su kuma wa'ancan da suka zo suka ɗauki, suka yi ta jidar kayan mutane, su ne ake abin nan, a musu sarauta, su ne celebrities. Don haka wannan lallai al'amarin aure ya kamata a duba shi ƙwarai ga abin da ya shafi al'amarin tsanantawa. Ba wai sadaki ne kawai, da yawa za ka gani abin nan kamar da muka ambata, ai sadaki 50,000, amma a yi kacama miliyan 50. Ba wa Allah wayo. Haka da yawa auraraki wayanda aka yi wannan, wallahi wasu ko shekara ba su yi, shekara dai ba su yi.
Bai na amfani. Allah ya samu dace. Don haka majalisi na manya-manyan malamai, permanent committee na Saudiya, manya-manyan malamai na Saudiya sun tattauna akan matsalar tsananta harka ta abin nan na sadaki. Sun kira hukuma da malamai da duk wasu wanda suke masu faɗa a ji da su ji tsoron Allah, su kira auliya'uhum, wanda suke ƙarƙashin su, sannan su ma su zama abin koyi, su nuna. Kada kai ka ce abin nan, amma a gidanka ba haka ba ne. Kuma wannan babu malamai, babu masu kuɗi. Wani za ka gani malami ne, amma idan aka zo, akwai wani babban malami a ƙasar nan da aka tashi auren 'yar shi, kamar da ake yi ake auren waɗanda ba malamai ba, jahilai 'yan duniya, haka an kai auren 'yar shi da ɗan shi, da wannan abin nan da ake sawa mai bin wannan farar riga ɗin nan ta sharar abin nan. Eh, mi sunanta? To, gane ko wannan ta Kiristoci. Da yaro ya zo ya sa ma yarinya, babu kunya babu tsoron Allah, ya sa mata abinci wanda uwa ce ba haka an kai ba. Shi ɗan ƙauye ne, ɗan ƙauye ne, amma ya zo saboda abin sanin duk abin da ka karanta ga kake wa mutane nasiha, ka zo ka zube shi. Kuma abin da mahiyan mu ɗaliban ilimi ba mu gani, wallahi duk abin da ka yi na cewa ka yi koyon 'yan boko ko mai ƙauyanci, za a ƙarshe ƙauyanci zai koma. Saboda abin da baka iya baka taso ka iya shi ba, da kayin shi za a gani abin nan. Kun gane ko? Kamar mutum ne yanzu, misali, mutum ne bai iya sa kaya ba. Ko mai haƙuri jama'a, ofisa, kai mai haƙuri ba da misali da ku. Kamar irin soja ne, soja ya yi shekara wajen shekara 30 yana sa kaki yana abin nan, da ya ritaya ya zo ya saka hula, kai ka san wannan hula ba a saba sa ta wurin nan, ka san wa babbar riga bai saba sa ta ba. To haka yake malami ya zo ya koyi 'yan duniya, da yayi wannan za ka ga ƙawance, za ka ga beken shi, dan za ka ga wannan abin aron shi yayi ba nashi ba, kuma an ji kunya. Kadangare ya sha abin nan, raƙumi ya sha ruwan kasko. To don haka malami darajar shi wallahi wannan karatun ta mika abin, amma duk kacce ka sauko da darajar ka ka koyi 'yan duniya, kai dai ba za ka yi yadda suka yi ba, sannan za a yi maka dariya, sannan ka zama ba ƙauye. Darajar ka da wayewar ka shine addinin nan da ka sani. Don haka nan malam ya ce malamai lallai su zama ƙudwa. Kada kana faɗa ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'aluna, kabura maqatan inda Allah an taqulu ma la taf'aluna. Kuma wani malami da muna karatu a wata ƙasa ya hau mimbari yana magana akan sadakin nan dai, ana tsananta sadaki, mutane ga maza nan, samari na suna yawo, ga mata nan sun kai shekara nawa ba su aure ba. To kusan Najeriya da abin nan ƙasar Laraba ce, sai malam ya gama abin nan ya shiga mimbarin shi, ana zuwa ana gaisa, sai ce malam akwai yaran nan da ni gani ina cewa da shi kusa ɗan da Najeriya, wai Balarabe ka ce ma haka. Shi kuma ga ɗalibi ne ko graduating bai ba. Sai ya ce mai wannan magana ka ji na yi magana mimbari ce, wallahi ba haka take ba, ba haka take ba. Kalamu da bi tatal mimbar. Kun gane kuwa? Ya zama abin nan. Wai wannan magana gani wallahi ta mimbari bace, amma yadda aka kashe ma kowa ya kowa, wallahi haka za a yi wa ɗiyata. Kun gane ko? To kun ga bai kamata ba. To almuhim malamai sun yi magana abubuwan da ake yi na tsananta da irin bukukuna duka suna cikin magana ta mu'una ta aure. Kun gane ko jama'a ko? Maganganu dai da yawa, wasu al'adu da suka faɗa nan ba mu da su. Mu kuma da yake ma yanzu dai mu ma al'adodinmu yanzu mun fara kwaikwayo. Ko? Akwai al'adodin da ni dai a shekara 10 zuwa 15 baya ba mu san su ba, amma yanzu saboda duniya ta ɗinke sai ga ana aron al'adun wasu ɗabi'u na Indiyawa da mi da sauransu. Mun gane ko? Yanzu har da abubuwan nan da ake yi na sisi da wata abin ga 'yan shuwa ke yi, Sai ga wani mutum bai da alaƙa da Laraba, bai da alaƙa da Shuwa, wai su ma sisi suka rabu. Sisin nan da ake sa na sadaki. Saboda duniya ta ɗinke da wasu sun kai, da wasu nau'i na bukukuna, buɗar kai da mini su, akwai al'adun da duk ba su da su, amma saboda ana ta aro, ana ta sakawa. Da irin yan Arabian night, wani iri night, ƙauya, duka wannan abin. Kun gane ko jama'a? To waɗannan wasu al'adodi ba mu da su. Aro ne ake ta yi, ana ta yi har su shigo cikin al'ada. To abu na ƙarshe da nake so in faɗa a nan, akwai har wa yau OIC, Organization of Islamic Conference na ƙasashe, conference ne ko countries, ƙasashen musulmi na duniya suna da wani abin da ake ce ma Majma'ul Fiqh na malaman duniya. Sun zauna da ana kawo musu wasu issues na duniya, sai su tattauna, a faɗe su, a ba da bayanin su da fatawa based on addini. To wani malami ko kuma malamai biyu daga India, da Sheikh Abdul Qadir da Abul Hassan An-Nadawi, babban malami ne, sun ƙaddamar da paper a wannan majalisi na wata al'ada. Su mutanen India ne, wata al'ada da ake yi India ana ce mata bota. Mun gane ko? Dota ko abin nan dota. Kila su ba haka suka faɗinta, amma da Larabci ne ko dota shine namiji shi ke, mace take biyan sadaki. Kun gane? Don haka mace ita za ta biya namiji zago-zago, shi kuma ya zo abin nan. Ya halatta. Ɗaya daga cikin malaman da suka ƙaddamar da fefa, wani ya tafi akan cewa shi Sheikh Abdulkadir auren haramun ne, yayin da aka samu ma ba halattaccen ‘ya'ya ba ne. To amma dai da majalisi ya zauna, tabbatar da auren yayi a abin nan, kuma ‘ya'yan da aka samu a ƙarƙashin wannan auren halattacci ne, amma haramun ne, bai halatta ba namiji ya anshi sadakin mace. Abinda shari'a ta musulunci da dukkan shari'o'i na shari'o'i na sama, kun gane ko? Kamar da suke kiran su a zamanance Abrahamic religions, dukkan su namiji ke biyan sadaki ba mace ba. Dan shi ne mu ga musulunci kenan. Yanzu in ka je ga definition ɗin na dowry, ba shi ne sadaki ba. A dictionary yanzu za ka gani where is a gift, namiji ke badawa ko mace ke badawa. A dictionary fa wannan Oxford, na taɓa duba shi abin nan, ba sanin ko sun canza. To mu ga musulunci ba haka ba ne, kawai kaka kosa namiji ko mace, namiji ke badawa. Shine mu definition na sadaki wajen musulunci. Don haka bai halatta ba. Dan su wannan sun koka ƙwarai, musulmi suna ɗauka al'adar wannan abin nan Indiyawa, Hindus na wannan. Sai ga mata sun shiga cikin matsanancin hali, wasu ma sai an sai da gidajensu, wasu sai an sai da ƙaddararsu. Sai ya zamo ɗiyan talakawa ba a auren su saboda ba su da abin da za su biya sadaki. Yanzu a prison ma sai mace ta sai da gidibe ɗinta, kun san gidibe jama'a? Ƙoda. Yes, ta sai da ƙoda ɗinta domin ta biya namiji abin nan. Kun gane ko? Ta biya namiji sadaki shi aure ta. Wanda irin rashin imani ne. Ɗiyan talakawa su kan ba za su abin nan ba. To sai ya zama kenan aure ya zama based on maslaha ta duniya, ba don addini ba, da ganin ta dace da kai da mi da wasu consideration. Ya zama kawai based wacce ce za ta iya biyan kuɗi. To wannan dai malamai sun zauna akan wannan issue kuma sun tabbatar da cewa lalle wannan haramun ne, bai halatta ba, kuma baya halatta ga musulmi su yi kwaikwayon addini ko al'ada ta Indiya akan wani. Musulmi na Indiyawa su bi al'ada su ta musulunci, kada su biye ma wannan na Hindus ɗin, kuma su yi aure tsakaninsu. Wannan kenan. Don haka wannan sai ba mu abin nan cewa duk wata al'ada da yanzu ake yi wadda A barikanci ta fara shigowa. Jiya jiya wata mata ke faɗa min akwai wani ɗan uwansu, shi ya yi tsaye lalle bai aure, sai ya samu wadda mijinta, babanta zai ba su gida, ya samu mashi aiki wuri mai kyau. Kun gane ko? Shi ƙaton banza abin ne ka jira. Wallahi jiya jiya ake gaya min wannan, ni na san shi. To ka diba irin komawa baya, kuma da yawa akwai wanda koma baya abin nan, su jiran banza ɗaya suke ta samu. Wai kai ka auri ɗaya, ka haifi ɗaya, ka yi mata tarbiyya, ka girma da ita, ka kai ta makaranta, sannan kuma ka dawo wai ka gina mijinta gida, sannan ka ba shi sana'a. In ya samu ya miƙe bai kashe ba, ya yi kuɗi, shi walaƙantar da ‘yarka, shi ta shi aure wata. Ai shi ne ansa, ko ba haka ba? Dan bai san darajar ta ba. Banza, don ko gobe wani ya mashi haka, yanzu ‘yarka ɗin, yanzu kai kuɗinka an kashe maka kuɗinka. In wani ya mashi haka, shi ma haka za a yi ma ‘yarka. Ku duba irin komawa baya da al'ada ta kai mu. A ce wai namiji da aka sani da izza, tashi ka abin nan, wai namiji ya lalace, wai sai an abin nan nashi. Don haka wannan al'adun ba su dace ba. In gani, kamar da Malam ya ce nan, al'adun Turawa da wa'annan arne suna shigo gomu, wanda ya zama mace ta zama yanzu kenan in ma ba ta da wani abin yi, kamar da muke tattaunawa da Injiniya Sanusi jiya. In ba ta da wani abu, based on me kike da shi ki yi contributing. Wasu ƙabilu in baki da abin da kike contributing, in haka nan kike rabbana atina kamar da suke cewa, babu mai auren ki. Ai nan Allah ya gaya mana ar-rijal qawwamuna 'ala nisa'i, kai ne Qayyim akanta wa qa'im akanta. Mun gane, ba wai contributing ɗin da za ku yi na taimakekeniya, kai ka je ka nemo, ita kuma abin da baka iya yi na abin da ya shafi kula da gida da tarbiyyar yaranka dai ni ta ɗauka. Ba hana mata ta taimaki namiji ba in tana da arziki, amma kada ya zama shine tashin farko, shine manufarka. Dan shi ne ga shari'ar musulunci, ko matarka multibillionaire ce, ga ƙa'ida kai zaka ci da ita. Wani in ta yi maka sauƙi, ta yi maka wata alharma, wannan wani abu ne, amma ka san dai ta sani ƙarƙashin ka take, ƙarƙashin ka take, ba kai ne ƙarƙashin ta ba. Don haka irin wannan abubuwan da ake na abin nan a ƙarshe, jina ke gaya mana jiya, wani bature ya faɗi abin nan, kusan 90% irin waɗannan aurarrakin da ake yi ba su samun nasara. San 90%. Da ita mace ba ita ci da namiji ba, in kuma tana ci da kai ko wani abu, to wani abu zai biyo baya. Mun gane ko? To don haka ya kamata mutum ya zama namiji ɗin da yake. Mun gane ko? Kada ya zama namiji amma gashi nan ba namiji ba. To wannan dai maganganun suna da yawa da malamai suka kawo, wannan su ne ahammuwa, don wasu al'adu gaskiya ba mu da su nan. Wasa ko su Larabawa da al'adu na game da aure, jama'a, suna da yawa a duniya. Wata ma al'ada in ka ji ta zaka, wai ana yin wannan al'ada ko wannan shina existing a duniya, zaka yi mamaki. Yanzu ko na Indiya, abin da yasa baka ji shi wani baƙo abu ba, saboda mahi yawa al'ummar Indiya an san ana gani a fim tunda ka tashi ƙarami dai, mu dai ba iyayenmu ba, ka yi kallon fim ɗin Indiya ka gani wai ashe namiji ke bada. Don haka abin har ma ka fara jin shi ba wani abu ba. To wasu al'adu in ka ji su zaka ji su taboo ne, abin nan unrealistic. Allah ya sa mu dace, mu gane. To ina ganin nan ya kamata mu tsaya, mun ja bayani ƙwarai. A fatar abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada shi, kuskure Allah ya sha cikin zukata ya gafarta mana. Ina ganin akwai ƙarin bayani ko tambaya. Bari mu fara da malam. Malam, malam, akwai ƙarin bayani? To, now, bismillah.
Bismillah, mama. Wa alaikum salam. Okay. No.
Ita sadaki yawanci a ƙauyuka ko masallatai za ka ga an ce an yi sadaki kaza, amma ka kasa tracing ina sadaki ma yake. A'a, yana hannun yayan, yana hannun kawun, yana hannun wannan. Ita yarinya dai ba zai shiga hannunta ba. Yaya abun yanayin? Tana iya insisting ta ce ita fa a ba ta kayanta, ko ta haƙura haka kawai su je su yi zama da mijin?
To, na farko lallai tabbas sadaki nata ne. Amma ga al'ada wannan sadakin shine ake ƙoƙari a haɗa a yi mata kaya, shirya ta da mi da sauransu. Kun gane ko? Ita ce sai an bata, sai su bata, sai su tsura mata ido. Kun gane ko? Wanda kaga ba shi ba ne. Don haka ba komai ba ne kada ta yi insisting, sai dai in bajawara ce. Kun ga bajawara idon ta buɗe yake. Kun gane ko? Eh, kuma mahiya ita za ta kai makanta wata. Kun gane ko? Ita za ta samu mijin nan ta abin nan. Wata ma in mijin bai da kuɗi, ta za ta ba da kuɗi ta ka ba su. Kun gane? To amma dai aƙalla dai mata ita take sadakin nata ne, amma mafi yawa ana mata amfani da shi wajen sauran abubuwan da ake magana. Kun gane ko? Kuma jama'a, wannan sadakin da ake cewa fa akwai almusamma, akwai wanda ba musamma ba. Wannan almusamma wanda anka ambata shine wanda kuka ji ana faɗa. Amma according to da yawa cikin malamai, duk waɗannan abubuwan da suke surrounding na aure duk suna part of sadaki ne fa. Kun gane jama'a? Duk suna part of sadaki ne na abubuwan da ake yi, su lefe da kai da kayan ɗaki da kayan, kun gane ko jama'a ko? Ah, to in ka ce haka nan, shi wancan bawan Allah, in mun ɗauki ma ba annabi ba ne, da Annabi Musa da ya yadda shi mai lebo shekara 10. Kai shekara 10 ne kana ganin 50,000 ne da ake yi yanzu a masallatai? A har da kayan ɗaki da mi da komi yana ciki. Kun gane ko jama'a ko? To don haka kakka ɗoka wai ku zo ku biya abin nan ku ce ba dai an ce musulunci a yi sauƙi ba, to gashi ni dai ɗiyata 10,000, amma za ka yi bikin miliyan 10, wallahi dai yana cikin sadaki. Kun gane ko? Kai mijin ka ce za ka ɗaukan mata kaza, za ka ɗaukan mata kaza. Kun gane? Allah ya sa mu dace. Allah ba shi ba. Wa alaikum salam.
Ka ce ana iya a ba da sadaki ba sai kuɗi ba.
Eh.
Wani abu madadin kuɗi.
Yes.
To shi madadin da za a ba da ɗin nan, sai ya tabbatar da halal ne ko?
Sosai.
Yawwa.
Yes.
Kamar ga misali, ba ya ba da sadaki da alade.
Yes. Ko da giya.
Ko da giya. Ko da wani abu. To alhamdulillah, shi ne son abin nan.
Jazakallahu khair. Lallai duk abin da, kamar jiya muna karatu. Malam Hassan, kana tuna karatunmu na jiya? Ko da ke bari mu tambayi mai karatun. Malam Sanusi, bari mu ga in kayi nazari. Karatunmu na jiya, me muka yi? Sharuɗan aure ko? Eh? Eh? Sharuɗan mene? Eh, ehen, sharuɗan ciniki. Wannan sharuɗan ciniki, duka waɗannan sharuɗan da musulunci ya kawo, muka ce akwai su a common law. The only difference inda yake a musulunci, cikin sharuɗan dole abin da za a ciniki a kan shi ya zama halat. Kun gane? Contract, wanda ko shi aure is part of contract, ko ba haka ba? To dole ya zama halat. Muka ce yanzu kun ga su ga common law, dan ku yi cinikin ka sai san mashi giya da kaka abin nan, legally in ka je kotu za a enforce ɗin shi in baka bashi kuɗin giya da ka siye wajen shi ba, ko ba haka ba? Ko kuɗin alade da ka siye wajen shi. Amma in a musulunci ne kun kai cinikin alade, kun gane ko? Shikenan hadar. Kun gane ko? Saboda musulunci bai imposing ɗin abin da ya zama a haramu. To haka shi ma aure, duk abin da wasiya, duk wata contract da ka sani din, duk abin da ba halal ba, kamar wasiya. Mutum, Kun ga wasiya tana da ƙarfi wanda sai an yi executing ɗin wasiya kafin a raba gado ko? Min ba'di wasiyatin yusa biha aw dayn. Amma da mutum zai yi wasiyar da wani abu da yake haramun, shari'a ba za ta yi abin nan. Ya ce to yanzu ya yi wasiya idan ya mutu a shirya grand party na miliyan 20. To Musulunci ba za a zartar ba. Duk da cewa wasiya ce tana da matuƙar muhimmanci, yana cikin last respect da zaka zartar ma mamacinka. To amma in haramun yayi wasiyar shi ba a yi. To don haka duk sauran contract, duk abin da yake haramun ba za a yi da shi ba. Don haka duk wanda ya yi sadaki da wani abu wanda yake haramun, sadakin bai yi ba. Kun gane ko? Ehen, ko kuma abin da ba na mutum ba. Kun gane ko? Ko ƙwace. To yanzu jama'a, abin da ba na mutum ba, idan mutum ya saci kuɗi ya biya sadaki, sun yi ko ba su yi ba? Eh? Auren ya yi ko bai ba? Saboda me? Eh? Eh? To kenan yanzu malam, yanzu wanda ba su da suna yawo, ka halatta ka fata, according to fatawarka, in su je su yi sata su yi aure. Eh? To ya yake? Sadaki ya yi, amma mu sani shi abu mai tsarki, shi kuma za a samu albarka. Kada mutum ya tafi ya saci kuɗin mutane ya yi aure, ya zama auren nan a kasa samun zaman lafiya. Ya zo a haifi ɗiya 'yan ta'adda. Laifin wa? Tun ga tashin ranar me aka ce, ranar zane?
Gini ranar
Ranar zane. To ashe akwai inda anka missing hanya. Don haka mutum shi nemi legitimate hanya ta samun kuɗi domin shi ya aure. Kun gane ko? Domin ya samu zuri'a mai tsarki. Kun gane? Wani amma aure ya yi. Allah ya samu dace. Na'am.
Misali gari ne kuma kuke da abin nan predominantly kamar abubuwa kawai dabbobi kuke da shi. Kamar jaki. Wanda za a dinga ɗauko kaya kamar a da. Sai ka ɗauki kamar jaki guda biyu ka ba da a sadaki. Shi yayi?
A jaki ai dukiya ce.
Oh, to.
Jaki dukiya ce.
Yawo.
Kun gane ko? Baka ji ana ta cinikin saboda shi manfa'a ce. Amma da ka ce naman jaki. Inda naman jaki ne to bai halatta saboda haramun ne. Kun gane ko? Amma jaki a matsayin shi halat ne, don haka ya halatta a yi sadaki da jaki. Sai dai shi kuma mutum yana duba abin da zai je ya dawo. Kada mutum ya bar ma 'ya'yan shi abin faɗa. Shi ma Musulunci yana abin nan. Duk an ka tashi in sun ka faɗa da yara ce ai da jaki an kai muku, an kai sadakin wakka. Kun gane ko? To kun ga wannan abin babu daɗin faɗa, amma ha yayi, as far as Sharia is concerned, lalle sadakin ne yayi. Kun gane? Amma ana gudun abin faɗa. Kun gane? Kamar cikin tarihi akwai wani wanda aka ce ma Anfun Naqa. Cacar da suke yi a lokacin jahiliya, za a haɗa kuɗi a sayi raƙuma, sai a koma daga nesa. Kowa ya harba, duk abin da ka harbo shi, in an ka yanka ta shi za a baka. Kun gane ko? Shine cacar, yadda suka cacar. To shi wani da ya koma gefe yana ta abin nan, sai ya harbo kawai hanci. Kun gane ko? Hancin raƙumi. To shikenan kaka da kakanni ana ta abin nan, an ka mai da shi Anfun Naqa. Kun gane ko? Har suna ne ya ɓace, haka ake abin nan, da jikoki ne duk haka ake kiransu. Kun gane? Dan abin ya zama abin barkwanci, abin nan, saboda shi da ya harbo taguwa a hancin ta, maimakon ya tafi ya harbo cinya ko wani abu dai mai kyau, sai ya harbo hanci. Da an ka gama, an ka yanka, an ka miƙa mishi hanci, ana ta dariya. Shi ke ne ya zama Anfun Naqa. Allah ya sa mu dace. To mu tsaya a nan ko? To tambaya ta ƙarshe. Na'am. Wa alaikum salam.
Auratayya da ake cewa babban gida sai babban gida. To, a irin wannan ya za a yi batun maganan yalwata na arziki tsakanin masu shi da marasa shi?
A samu maslaha, kamar tun da in aka ce kar mutum, ko kuma ina ne akan iya samun matsala, ko kuma a ce a'a, ai shi wannan ya shiga babban gida ya je neman aure, talaka ne kuma yana neman 'yar sarki, ko kuma a'a, bayi da shi yana neman wani 'yar mai hali haka.
Ofisa, ba muna nufin dole ɗan babban gida sai ya aure 'yar babban gida ba ko vice versa. Ga abin da malamai suka ta, akwai abin da aka ce ma kuf. Mun yi shi nan ko? Ma na saka tura ma na abin nan, na ga ka sa ga wannan babin. Karatun mu a YouTube, ka duba compatibility. Haka Malam Nasir ya sa shi ko? In marriage. Lalle mun yi bayani ƙwarai ko? In ana son zaman lafiya, shine ƙwarya ta bi ƙwarya. In zaman lafiya ake so. Amma baya hana mai kuɗi ya aure 'yar talaka, wanda kuma wannan in namiji ne ya yi shi lafiya lau ake tashi. Amma inda matsala take, shi mutum ya aure wadda ya yi mata, ta yi mashi nisa. Dan kai namiji ka sauko a darajar ka, ka aure, ban son in ce ɗaya da ba ɗan kowa ba, ɗaya ƙasa wadda ba abin da naka ba, lafiya lau ake yin aure. A tashi lafiya lau, ka aure 'yan mai gadin ka. Ka aure ɗan 'yan masinjan ka. Ina zuwa abin nan ofis sai ka gani kana son ta. Shikenan, lafiya lau. In ma wani rigima ne za a samu matsala da kishiyarta. Kun gane ko? Amma kai dai baka yi mata faɗi dan matarka ce, ko ba haka ba? To babu laifi a yi wannan, amma abin da malamai, musamman Imamu Malik, ya tsananta ƙwarai wajen compatibility. Dan shi ne, shi a ra'ayin shi, in Baƙuraisha kike, kamata ki aure wanda ba Baƙuraishi ba. Dan kada a zo a samu matsala. Kina ganin kin fi shi daraja. Musamman gehen mata. Amma mu kula fa, darajar nan wani lokaci is abin da me ake cewa ya danganta. Yana yiwuwa ke ɗiyar sarki kike ko ɗiyar wani mai kuɗi, shi kuma ɗan talaka ne, amma fa yanzu PhD gare shi, kuma ya samu sa'a ya shiga CBN. To ai yanzu kan an samu daidaito, magana cewa can talaka ne da ƙyar ya gama university, wannan ya kau yanzu, ko ba haka ba? Amfanin darajar gidanku da mi da kike kallo, shi kuma yanzu yana da ilimi ga kanshi, wanda duk cikin zuri'a ku babu wanda kai ilimin shi. Ba an yi daidaito ba? Don haka ba wai dole mai kuɗi da mai kuɗi, akwai consideration da za a duba. Kai nan abin da sai a dawo a yi daidai. Kun gane ko jama'a ko? Ehen, ba ko da yaushe sai mai kuɗi da mai kuɗi ba, a'a, mai kuɗi da talaka mai ilimi. Kun gane ko? Ehen, da wasu abubuwa. To su sai su ba da daidai, a taso sai ya zama a tashi daidai. Ka gane? In so samu ne, musamman ga namiji, kada shi auri mata wadda ta yi mashi kwaranga. Amma in ya yo ƙasa babu komi. In ya auri mata wadda ta fi ƙarfin shi, kai kana a matsayin level 8 director, ta gane ka ta ce tana son ka, kai ƙarya haka ka iya control ɗinta. Komi imaninta, in ko ta ji daga Baƙara har Birabbin Nasi, wala wataran sai ta yi maka wulaƙanci. Kuma baka iya control ɗinta. Kuma in ta ce yanzu za ta je, tana da, wallahi muna on 15 of this month muna da meeting a abin nan UK, London. Baka cewa ba a zuwa wallahi. Haji Allah da ya kiyaye. Kun gane ko? Na ji an ce akwai wani tea can mai wani taste, abin da Allah ki biyo min da shi. Dan abin da zaka dan ka ƙara nuna approval, a biyo maka da shi. Kun gane ko? Amma baka iya abin nan. Amma yanzu kayan ta kai director, ita kai ko da ka aure ta kana director ɗin, ita yanzu ne ta kai, kai haka kai permanent secretary. Kun gane ko? Tana da gida uku. In yanzu ka sake ta, ina ma za ta samu gida? Kai tsaye da ka ga da abin ba a zuwa. Shikenan kuma ka juya ka tai, kuma gaban ka bai faɗuwa wallahi. Ka gane? Gaban ka bai faɗuwa dan ka san babu komi. Saboda ka riga ka wuce wannan, to shi ake nufi.
Ana son namiji ya zama lalle namiji, ba ya zama jela ba. Amma kuma in mutum ya ɗauki ƙaddara ta duniya, kamar yanzu auren bariki, in gane ko, neman wajen da za ka squatting, kai kuma ka ga maslaha ka bi, ko ba haka ba, ka samu ran asiri, ita ma ka rufa mata asiri. To wannan, amma dai lalle compatibility, malam ka tura mashi wannan karatun da ka yi googling yana YouTube. Eh, to amma ka biɗo ka aika mashi ko ka, insha Allah. Ta Allah ya sa mu dace. To اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.